Amincin Allah tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya ce idan talauci ya ci gaba da kasancewa arewa, za a iya neman addinin Musulunci a rasa baki ɗaya a yanki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Muhammad Sanusi na biyu, Sarkin Kano, ya ce idan ba a ɗauki matakin rage talauci, inganta ilimi da bunkasa tattalin arziki ba, to akwai yiwuwar al'umma arewa za su fuskanci matsaloli da kan iya shafar addininsu da rayuwarsu baki ɗaya. A cewarsa, idan talauci ya ci gaba da kasancewa arewa, za a iya neman addinin Musulunci a rasa baki ɗaya a yankin arewa. Ya jaddada cewa ya zama wajibi gwamnati, malamai, masu hannu da shuni da sauran masu ruwa da tsaki su haɗa kai wajen yaki da talauci, jahilci da rashin aikin yi domin kare makomar al'umma da kuma tabbatar da ci gaba a yankin. A wani hannu kuma ku ji ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya bayyana goyon bayansa ga kalaman babban limamin cocin Redeemed Christian Church of God, wato Pastor Enoch Adebayo, wadda ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya iya kokarinsa wajen magance matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta. Sai dai Obi ya ce duk da irin ƙoƙarin da shugaban ya yi, lokaci ya yi da ya kamata ya sauka daga mulki ya koma gida ya huta, yana mai nuna cewa ƙasar na buƙatar sabon salo na dabarun shugabanci domin fuskantar ƙalubale da ƙasar nan ke fuskanta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.